بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, a wannan yini ya yi daidai kenan da 27 ga watan Muharram, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan da 22 ga watan Yuli, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa, alaihi wa ala nabiyyina afdalu sala wa atamu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a mai tarin albarka na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ƙare mu da lafiya. Muna roƙon shi da ya ƙara mana arziki, ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya yi mana maganin dukkan abubuwan da suka dame mu wanda ba mu iyawa, ba mu da wata ƙarfi ko dabara sai shi. Allah ya kare mu daga gare su. Allah muke roƙo maɗaukakin sarki, abin da aka riƙe na haƙoƙin mutane, Allah Maɗaukakin sarki ya fito musu da haƙoƙinsu. Allah ya kawo sanadiyan yaɗuwan arziki a cikin wannan ƙasa. Wanda suka yi aiki aka riƙe musu kuɗaɗensu, Allah ya ƙwato musu. Allah ya sa in ba kuɗin ne, Allah ya kawo a samu a biya su haƙƙinsu. Allah ya mana kuma maganin dukkan damuwa da kuma dukkan matsaloli baki ɗaya. Za mu ci gaba da karatu a cikin dai wannan littafi da yake hannuna, Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Muna shafi na 58, shine faslun fi athari dhunubi wal ma'asi. Wato wannan fasalin yana bayani cewa kaga zunubai, ƙananan su da manyan su, suna da tasiri mara kyau ga shi wanda ke aikatawa. Wato suna da tasiri mai muni, kuma tasiri mai muni wanda yake abin zargi, mai cutar da zuciya da jiki a nan duniya da kuma lahira da bayan mutuwa. Babu wanda ke iya sanin tasirin sai shi mahaliccinmu Allah tsarkakakken sarki. Daga cikin tasirin zunubi, wato yana haramta wa mutum albarkar ilimi da samun ilimi, domin ilimi haske ne da Allah ke sanya shi cikin zuciya. Shi kuma aiki na laifi, ƙananan su da manya, duhu ne wanda suke bice wato wannan haske. Wannan ya kamata duk bawa ya san haka. Shi ya sanya ma Al'imamu Shafi'i ya zauna gaban malaminsa Al'imamu Malik, ya karanta littafin Muwatta a wurin Al'imamu Malik, ya haddace ta da ka. Duk mutane kuma rubutawa suke yi, su zo su buɗa su karanta, Al'imam Malik ya yi musu gyara. Amma shi ko da ya karanta, saɓanin yadda mutane suka saba yi, gashi yana yaro ƙarami, abun ya ba Malik mamaki na wato basirar shi yadda take cikakkiya, sannan kuma hazaƙar shi yadda ka san ana rura ko ana hura mata wuta, da kuma wato cika na fahimta. Sai yake cewa, ni abin da nake gani, ina ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki haske ne ya sanya a cikin zuciyarka. To amma kakka saki wannan hasken da Allah ya yi maka baiwar shi, ka bice shi ta hanyar wato duhu na ayyukan laifi. Abinda ya gaya ma Al'imamu Shafi'i kenan.
Shi yasa al'imamu Malik, al'imamu Shafi'i shi da kanshi yake cewa a can baya na kai ƙara zuwa wurin malamina da ake ce mishi Waki'a, cewa haddata tana da muni, in na zo yin hadda ba ta samuwa, sai na wahala. Sai tashi sai mun shirya, wato shirya ta nuni cewa abin da ya kamace ni in ba ayyukan laifi ƙananan su da manya. Ya ce kuma ka sani cewa ilimi falala ce, sannan falala Allah ba a bayar da ita ga mai sabo. Falala Allah ana ba da ta ne ga wanda yake wato mai tsarkin zuciya, shi Allah ke gadon mishi da falala. In dai falala ce wacce za ta yi aiki ta kuɓutar a nan duniya, ta kuɓutar bayan mutuwa, ta kuma kuɓutar a lahira, Allah baya bayar da ita ga mutumin da yake mai kwana cikin ƙazanta na sabo. Wannan kun ga shi ne muka karanta a wancan mako da ya wuce. Kuma mun yi maganan cewa wato laifi yana kawar da haske na ilimi. To daga cikin abin da laifi ke kawarwa don mu sani, wa mimma hirmanur rizqi, wato laifi yana sa a haramta wa mutum samuwar arziki. Me yasa talauci ya yawa cikin mu? Wato wani abin mamaki, wannan semina da na tafi an kawo duk waɗannan bayanan. Bayanan da aka kawo irin yadda dukiya ke kwana a waje, da irin yadda ake ɗauko dukiya a fili a da, da duk sauran ire-irensu, babu mai taɓawa saboda mutum ya san ba nashi ba ne ba. Amma da abubuwa suka rikice, san zuciya ya baibaye mu, ƙazanta ta mana rumfa, shine sai arziki ya zamanto cewa ya yi wahala, talauci ya wahala. Me ya kawo talauci ya yaɗu, arziki ya ƙaranta, albarka ta gushe, masifu suka sauka? Ba komai ba ne ba, aiki ne na laifi shi ya kawo haka. Dalilin kenan, ba wani abu ba. Ya ce wa inna rajula la yuhramu rizqa bi dhanbi yusibuhu. Lalle ne mutum ana haramta mai arziki, ana haramta mai abinci, ba don kuma ba saboda zunubin da ya yi tsururi. Idan ka aikata zunubi, ka tara wa kanka laifi, zai zama sanadiyar a hana maka arziki. Wannan tabbataccen abu ne idan za mu faɗaɗa mu buɗa. Yau kana da shago na kasuwa, ka kawo wani ka ajiye shi don ya ci abinci, ka ci abinci, sai ya sa ha'inci a gaba, ba zai taɓa arziki ba. Mutane da dama sun ta yin magana. Akwai wani mutum mai arziki a nan Kaduna da aka yi shi, Allah ya ji kanshi, da ake ce mishi Alhaji Ahmadu Cancangi. Sai ka ji an ce addu'a Cancangi ta kama shi. Idan mutum ya cuce shi, ya ɗiban mai kuɗi, bai tun bai ganewa har ya zo ya gane, in ya gani ya tara arziki, ya gina gida, ya yi abubuwan duk da ya yi, idan labari ya iske shi ba zai ce mai kuma ba, sai ce Allah ya isa. Kuma ana nan sai ga mutum an ce ai yayi gwanjon gidan ya sayar, ai duk komai ya rasa, ya koma yana yau da cinyayyen takalmi da koɗaɗɗiyar riga. Babu kuma abin da yake faɗa, kawai sai dai ce Allah ya isa. To menene ya kawo wannan arzikin ya haramta? Laifi shi ya kawo, yasa talauci ya yaɗu. Amma arzikin da Allah ya saukar a cikinmu, idan da za a ce ana kiyayewa, ana tsarewa, da ba a zauna cikin talauci ba. To mai arzikin yana jin tsoro ya jawo wani, shi duk ya kawo wannan. Shi yasa shi wanda ake jin tsoron a jawo shi dole ya zauna bai da aikin yi. Kaga talauci shikenan ya samu wato wurin zama. To duk wannan shine dalilin. Shi yasa da ka gani, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kuka ga ya same ku na masifa, sakamakon abin da hannuwanku suka yi tsururi ne. Shine hannuwanku suka jawo muku, ku kuka kawo wannan masifa ko wannan fitina ta sauka a gare ku. Dan ma dai Allah yana yafiya ne, wa ya'fu an kathir, sai dai Allah yana yafiya ne, yafiyan nan da take mai yawa. Allah ya yafi mana baki ɗayan mu. Jama'a muna fahimta ai ko? Wannan shine ainihin ƙashin gaskiya daga gani. Shi yasa talauci ya yaɗu. Idan muna so talauci ya gushe, arziki ya yaɗu ya amfani, to sai mu bar Wato ayyukan laifi. Wa qad taqaddama, ya gabata, wa kama anna taqwallahi majlabatun lirrizqi, kaman yanda jin tsoron Allah na jawo arziki, fatarku taqwa, barin jin tsoron Allah, majlabatun lil faqr, yana jawo talauci. Haka magana take. Fa mastajlaba rizqallahi bimithli tarkil ma'asi, babu abin da yake jawo arzikin da Allah ke rabawa kaman barin ayyukan laifi da ya haramta. Idan ka basu, to za su jawo maka arziki. Jama'a, mun dai ji cewa wato laifi yana gadar da talauci, yana gadar da haramtawa mutum arziki. Wani na daga ciki akwai wahsha, ma'ana rashin kwanciyar hankali. Laifi na jawo rashin kwanciyar hankali. Yajidu hal'asi, wanda mai sako ke samun haka, fi qalbihi, a cikin zuciyar shi, bainahu, tsakanin shi, wa bainallahi, da kuma tsakanin Allah wanda ya buwa ya girmama. Da zaran kana aikata laifi, baka taɓa samun natsuwa a tsakaninka da Allah. La tuwazinuha wala tuqarinuha ladhatun aslan, ba a taɓa wato kenan aunawa ko bamawa ga wani jin daɗi ga asali. Ba a taɓa samun jin daɗi, ba za a taɓa samun jin daɗi ba inda da haka. Duk wanda ya aikata laifi, in ma ya ji daɗi sanda yake aikatawa, to yana gama baƙin ciki zai lulluɓe shi, ba zai taɓa samun jin daɗi ba. Wala ijtama'at lahu ladhatu dunya bi asriha, ko da a lokacin da ya aikata laifin duk jin daɗin duniya baki ɗayansu sun haɗu gare shi, lam tafi bi tilkal wahsha, ba su iya yin wato fito na fito, ma'ana ba su iya cika wannan wato rashin jin daɗi ko wato rashin samun kewa wannan mutum ya faɗa cikin shi. Wa hadha amrun la yuhissu bihi illa man fi qalbihi haya. Wannan wani al'amari ne babu mai iya ji sai wanda zuciyar shi take raye. Duk wanda zuciyar shi ba matatta bace ba, rayayya ce, to in ya zamanto mai aikata laifi ne shi, sai irin hakan ya same shi. Sai ce domin me? Mali jurhin bi maitin ilamu, wanda yake matacce idan an mishi rauni ai bai ji raɗaɗi. Kaga wanda suka riga suka yi nisa da su ake kenan. Kamar yanzu ne mutum ya mutu, sai ka ɗauko wani abun azaba kamar wuta ko wani makami kake mai rauni, ai za ka ga jikin ko motsi bai yi, don saboda bai haifar da raɗaɗi. To duk wanda zuciyar shi take raye, in dai a rayen take ba ta riga ta mace ba, baya taɓa samun natsuwa in dai ya cakuɗu da aikata laifi, sai in ya bar laifin zai samu natsuwa. Falau lam tutrak dhunubu, idan da za a ce zunubai ba a bar su ba, illa hadaran min wuqu'i tilkal wahsha, sai dan tsoron idan mutum yayi yana tunanin zai fada cikin hali na rashin kwanciyar hankali, lakana al'aqilu hariyan bi tarkiha. Kai inda wannan ne kadai, mai hankali da shi da kanshi zai ce ai ya cancanta da in bari, ya zan yi in dora kaina abin da yake in dora kaina masifa ba kwanciyar hankali, ya zan yi da haka. Wa shaka rajulun ila ba'd al-arifin, wani mutum ya kai kuka ko ya kai ƙara zuwa ga wasu daga cikin masana addini, ya kai mai ƙaran wahshatar rashin kwanciyar hankali, ya ji duha fi nafsi, da yake samun ta a ran shi. Faƙara lahu, sai wannan masani ya ce mishi: idza kunta qad awhashatka dhunubu fada'ha idza shi'ta wasta'nisi. In dai ka kasance zunubai ne suka ɗimauta ka, ka shiga cikin hali na ɗimuwa da fagauniya, to ka bar su mana in dai ka so ka samu kwanciyar hankali, in kuma kana son ka samu kewa, ka bar su. Walaysa ala alqalbi amrun min wahshati dhanbi ala dhanbi, lalle ne kenan babu wani al'amari Na ɗimuwa ko rashin kwanciyar hankalin zunubi akan zunubi da ya ɗamfaru da zuciya. Allahul musta'an, Allah ne abin a nemi taimakon shi. Wannan mun ji kenan. Tsakaninka da Allah ba kwanciyar hankali, babu jin daɗi sakamakon zunuban. Wa na daga cikin illar zunubi da tasirin zunubin, alwahshatu allati tahsulu bainahu wa bainan nas, shine rashin kwanciyar hankali wanda zai tabbata a tsakanin shi da mutane, wala siyama ahlul khairi minhum, musamman ma mutanen alheri daga cikin mutanen. In dai mutum mai aikata zunubi ne shi, to baya taɓa samun natsuwa a tsakanin shi da su. Fa innahu yajidu wahshatan bainahu wa bainahu, dalle ne zai samu wato rashin kwanciyar hankali, zai fada cikin ɗimuwa a tsakanin shi da su. Shi yasa za ka ga a yanzu masu son su ji daɗi da matan da ba nasu ba, za ka ga cewa ba su samun kwanciyar hankali, saboda yana tunanin me zai fito. Don da dai wanda har ma in ya ji daɗin zunubin yana ganin akwai daɗin, to a da ne, ba a yanzu ba. Amma a yanzu sai dai in mutum zai ji daɗi da wata mata wacce ita ma tana neman rufin asiri ne, ko kuma wacce take akwala ba ta kai ba. Amma in dai ya ce yana son matan ne na sosai wanda za su ji yadda shi daɗi, to shi kanshi ba cikin kwanciyar hankali yake ba, domin neman ka suke su rafke. Ana nan suna da kyamara baka sani ba, suna nan sun ɗauke ka komai tsaf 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 sun ɗauka, shikenan a tatse ma abin da zaka ba yara su ci abinci da kuɗin da zaka ba su biya makaranta, duk za su tatse shi gaba ɗaya. Dan an tashi za a nuna ma a ce ka gani, kullum makamin kenan. Da zaran tana buƙatan canjin sabuwar mota, ko tana buƙatan canjin furnitures na gidanta, ko tana buƙatan ƙara haɓaka shagon da take laɓewa take cewa shi ke kawo miliyoyin da aka gina gida da aka gina motoci, duk sai ta zo ta same ka. Miliyan 200 take buƙata, in ba wannan in ka ga dama ka bayar, in baka wannan, in ma kuma za ka fizge wannan ka fasa ne, yana nan an yi saving ɗin shi a cikin cloud, zan je in siya wata waya in sa. An yi saving ɗin shi a cloud ko an yi saving ɗin shi a email. In ma wayar za ka ƙwace ka fasa ko kai seizing ka yi banza, ta riga ta yi saving ɗin shi a inda baka taɓa zuwa wurin. Saboda haka ka ga me ya rage kenan? Dole ka biya kuɗi, dole ka biya kuɗi ka huta. To da yawa daga ciki za ka gani, shi yasa wato ba mun ce ga ta can ba, amma dan Allah kai ka da kanka ka duba ka gani, magani ne, mai ne da ake shafawa a jiki, ko takalmin sawa, ko kuma magani na man power da ake saidawa, sai kuma ka ga mace ta zo ta gina gidan miliyan 200 ta wannan shagon, ko ta zo ta sayi motar miliyan 100 ko sama da haka, duk ta wannan shagon. Da walakin goro a miya. Allah maɗaukin sarki ya sawwaƙa. Shi yasa yanzu wannan kenan, wannan tun lokacin shigowar waɗannan abubuwa yanzu da ka gani, to abin babu zaman lafiya. Shi yasa yanzu ha'inci ya yawa. Tun wani lokaci can baya da aka taɓa samun wata 'yar fim ta tafi ta yi aiki na alfasha, sai wanda ya aikin alfashan da ita ya ha'inci ta. To tun daga nan da abun ya soma fitowa, ya ta zame wata sunna, kullum fito da sababbi ake yi. Sai ka ji an ce wannan ma ga update ɗinta, update ɗin ma sai dawa za a yi ga mai son waya san sirrinta, wanda yake son ya san sirrin wata mata can haka kawai malam, haka kawai wai shi ma na wannan, sai su ce sun bar lamba a WhatsApp, duk wanda ke so ya musu magana a WhatsApp akwai kuɗin da zai biya, za a tura mai ya ga inda waccan ta yi tsiraici, an ɗauki hotonta tsirara haihuwar uwarta tana shigantaka. To diyan da abubuwan suka shiga kenan. To shi yasa ka ga babu kwanciyar hankali, yasa sai ga ita koke-koke, a ita cikin tashin hankali da neman agaji wurare, neman agajin Kiristoci ma, dan dai da cewa su samu sauƙi, a ba su kariya. Duk yana daga cikin abubuwan kenan da aka faɗa a ciki yanzu. To shi yasa yanzu zina ba ta da sauƙi da ka gani, ba ta da sauƙi.
Idan an ba a hankali za ta jawo ko gaba ɗaya ka rayu cikin tsiya. Duk abin da ka samu su take ka ce sai ka biya. Allah maɗaukakin sarki ya kare. Saboda duk abin da mutum yake da yana son mutuncin shi, yana da 'ya'ya, yana da sirkai, yana da 'yan uwa, to su ko ba ruwansu da wannan, za su fallasa ne, kuɗi suke so. Shine abu nan ɗin. To kaga kenan wannan in ka taho ta nan ɓangaren, wannan maganan ta yi aiki. Sai dai ban sani ba kun gamsu da wannan bayanin cewa wannan ba zai sa yana zunubi na haifar da ɗimuwa a tsakanin mutane. Shi mai aikata laifin a tsakanin shi da mutane, in dai ya san da wannan tabin, hankalin shi bai taɓa kwanciya, zai taɓa kwanciya ba. Kun gane ai ko? Hankalin shi bai taɓa kwanciya. Haka abubuwan aka taho yanzu cikin zamani. Allah ya kare mu. Wa kullama qawiyat tilka alwahsha, duk sanda wannan ɗimuwan ta ƙarfafa, bauda minhum, dole kaga cewa yayi nesa da mutane, wa min mujalasatihim, kuma dole kaga ya daina zama cikin mutane. Shi yasa za ga ire-iren wa'annan dole sai ya janye yayi baya. Akwai wani mutum ya taɓa yin gwamna. Wannan mutumin ya faɗa cikin matsalolin da dole sai da ya nisanta kanshi, kuma abin da ya kai ga cewa kenan ya dakusar da rayuwar shi, rayuwar shi ta dakushe, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta, ba don komai ba saboda irin wannan tasiri na zunubi. Duk su daga cikin abubuwan da suke kawo kenan. Wa hurima barakatul intifa'i bihim, kuma za ka ga cewa duk mai wannan za a haramta mai albarkan amfanuwa da mutane. Babu yanda za a yi mutum ya ware shi kaɗai ya amfana, dole sai kana cikin jama'a. To idan zunubin ya maka tasiri, ba za ka amfana da jama'a ba, saboda zaran ka tafi ana kallon ka wani iri. Dole shi kenan zaman ka lafiya ka ware ba a ganin ka don a manta da kai. To in ko an manta da kai, ai ka shiga cikin wani hali na kaka na kayi. Zama muna fahimta ai ko? Haka abin yake. Yanzu kamar mutum ko siyasa yake yi, sai aka samu kuskure ya faɗa ma 'yan wato waɗannan matan nan idan duniya ya faɗa musu, suka yi ram da shi, sun sa kyamara a jikinsu bai sani ba, gashi suka nemi ya biya kuɗi ya ce bai biya, suka fito da abin ya fito fili. Duk abin da ko yake ya daina samun amfani kenan, don da zaran ya ce zai fito za a nuna abin, kaga shi kenan an gama da shi kenan. To kaga zaman shi lafiya su dinga 50-50 shi da yan iska, shine zaman shi lafiya kenan. Ai 50-50 ce dan Allah dai ai wannan. Ko kuma zaman shi lafiya ya nemi ranta, in ita kadai ce ke da abun ya kuɓuta kenan, in ya nemi ranta sai kuma ya rage sai lahira kenan. To kaga inda abubuwan sai kenan, inda matsalolin sai kenan. Kun ga babu zaman lafiya, babu daɗi a ciki a shi ko ba daɗi ciki. Allah ya kare mu. Wa qaruba min hizbi shaitan, kuma wannan ne dalilin da zai kusantar da shi zuwa ga jama'a shaitan, tunda za su dinga kawo mai kai za a tafi a yi rufa ido ko a rufe baki, a yi toshe baki kai, muna da hanya za a tafi a yi toshe baki a batar da abin. Wannan musamman ga wanda suka ci dukiya ta al'umma, sai su nemi hanyar da za a je ta tsafi a yi toshe baki. Yana daga ciki a yi tsafe-tsafe wanda zai sa a kashe mutum ko a kashe mai rai ko a binne mutum ko a binne wani mai rai wanda ba mutum ba, don duk dai a yi toshiyar baki bukatu su biya. Wani ya billahi. Bi kadri ma ba'uda min hizbir Rahman, gwargwadon yanda ya yi nesa daga jama'ar Allah mai rahama, irin yanda zai yi kusa kenan da shaidanu. Wa taqwa hadhihi alwahsha, kuma wannan ɗimuwa sai ta ƙarfafa, hatta tastahkum, har ya zamanto cewa ita ce ke riƙe da akalan wato juya shi. Fataqa'u bainahu wa bainan mar'atihi, sai ta auka tsakanin shi da matar shi, wa waladihi da 'ya'yan shi, wa qaribihi da dangin shi, Wa bainahu wa baina nafsi, ta fada ma a tsakanin shi da ran shi, duk zai shiga cikin wannan kuncin. 'Ya'yan shi su kansu yana jin wato yana samun rashin kwanciyar hankali da rashin samun sanyin ido a tsakanin shi da su, ba don ko ba don abin da ya jawo musu a cikin society, da ta inda ya ɓata su a cikin society. Fatarahu mustawhishan bi nafsihi, ka gan shi shi kanshi din yana cikin wata muguwar ɗimuwa. Shi yasa fa jama'a da ka gani, kai ma kanka zaɓe, kaka saki kawur karuwa ya ce taimako za ka yi, sai dai in dama kai ma ɗin karuwa ne tun farko, kuna yi ne can da ya ce wallahi da mu da ita, ai da ita da mu dama hanyar mu guda, mun tuba ne yanzu, to kaga daban. Amma ka auri karuwa, ko mun daɗe inda aka yi, ko tana da wani hoto na baɗala can da ta yi a baya, kai ka ruɗu da kyale-kyale ka aure ta, wai kana jin daɗi, to yaya sun samu. Ana nan yanzu dubun dubatan mutane suna nan da hoton, suka ce a ai wancan nan da kuka sani yarta ce fa wannan, ko ɗanta ne fa wannan. Duk abin da aka taho na alheri na arziki in za a yi, sai an tuno da wannan abin. Na'am? Yawwa, magana kenan. In kun tashi ku nema ma wato ‘ya'yanku uwa ta gari. Haka ita ma uwa iyayenta su tsaya tsayin daka a nema musu uba na gari. Mun fahimta ai ko? Shi yasa muka gode Allah da Allah ya sa iyayenmu sun daɗe a nan garin. Mutane da yawa da suka shigantaka, da wanda suka yi damfara, da wanda suka yi abubuwa, an san su. Ko wani harka ce ta aure, ba mu kanmu da muke nema ba, da yake wani arziki da muka samu, iyayenmu da dama in za a nemi aure na yawancin waɗanda suke anguwa su ake tasawa a gaba. Domin an tashi in suka je za su ba da shawara su ce wane mun san shi akan harka ce iri ta kaza, suna da abin a sha a tare da su, amma in kun ga yayi muku a ci gaba da irin wannan da ka gani. To shi yasa jama'a, wato abin sai an buɗe idanu. Mun fahimta ai ko? Abubuwan suna da ban hatsari da ka gani. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah ya yi mana taimako, Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Wa qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya ce, inni la'a'asillah, ni nakan saba wa Allah, wa ara zalika fi khulqi dabbati wa imra'ati. Irin wannan saban da na yi sai in ga ya koma cikin ɗabi'ar dabbata da kuma ɗabi'ar matata. Matata ita ma sai in ga tana irin wannan saban, in ga tasirin zunubin. Sai subhanallah, ji abin da nake bata kuma san ina yi ba, sai in ga ita ma ta faɗa cikin wannan. Kaga wannan yana cikin littafin Zammul Hawa, wato irin wa'annan littafan kenan da ya kamata, kamar yadda nace su za mu dan karanta irin su dan irin yadda abubuwa suka gurɓace. A taron da muka yi a na Katsina, wato abubuwan sun ba da tsoro na abubuwa da dama da muka ji a ɓangarori daban-daban da na ji seminan da muka je. Kaga dai na kawo muku na da nake cewa ko mu da ba mu da shekaru masu yawa, yadda muka kasance ake yi da idan lokacin sai da raguna ya yi, masu ragunan nan in sun zo nan zango suka kawo, mu kuma za mu je da soso da sabulu da bokiti. In muka je sai a ba mu raguna da igiya mu ja mu tafi, sai mun gama wankewa mun yi komai, sannan mu dawo musu da shi, su ɗauki kuɗi su ba mu, su kuma ɗauki kuɗi su ba mu cewa ku je yanzu ku taho mana da dusa. Mu zo cikin anguwanni, gidajen matan aure wanda in an yi surfe sun yi me yake da suna, sun yi bakace, an cire dusan masara, mu ɗiba mu kai musu a sallame mu, mu ɗan samu kuɗin sawa aljihu, an sallame mu tafi muna murna, sai kuma gari ya waye. Yanzu ana haka? Abubuwa sun lalace yanzu. Da haka muke gani masu kayan provisions, akwai kayayyaki da dama da a waje suke barin su su kwana, yanzu ba a barin su a waje. Da duk motoci da ake, mu da ba mu san gareji ba, ko a yi gida irin wannan gidan da ake wawa keken gidan da ake, mun tashi ne a unguwannin mu ghetto, gidaje irin yan kut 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 ne haka suke.
Saboda haka babu gida mai girma na wanda za a ce an yi wurin aje mota cikin gida. Sai dai daga baya-baya ne sai aka fara yin gareji inda za a sa mota ciki. Mota a waje take. Abin da kawai ake shigar da shi cikin gida sai dai mashin. To amma da harka ta soma nisa, hatta mashin ga ka gashi, kana kwance ga ka gashi, dan in ka bar shi a tsakar gida za a ɗauke. Ana wahalar mai a can farko, mun ban mashin ɗinmu ba komai, mukullin kai ne, ba mukullin rufewa, mun bar shi mun aje ya kwana a layi, gari ya waye mun zo mun ci gaba da bin layi, aka ɗora mana mai muka tafi, mun bar mashin ya kwana. Yanzu yana yiwuwa? Ba yiwuwa yanzu, abubuwa sun canza. To tun da ko suka canza, sai Allah ya bar mu da albarka, mu zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Kaga sai mun komo mun gyara. Sai an gyara. Idan an gyara, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gyara mana ya kuma taimake mu. In muka ci gaba da haka, masifar ta ta ƙaruwa, bala'i ta sauka. Haka abin yake. Haka ƙauyaku in ka je, duk wannan masifar ta sauka. Irin yadda ka sani cewa da za a sissike dawa ko ya abubuwa a batta ba mai ɗauka, kai yanzu hatta ice in kai ka tara sai wani ya kwashe ya tafi da shi gida. Ko kara ma in kai sai wani ya zo ya ɗiba ya tafi da shi, duk shi yasa bala'i ya sauka. Wannan shine dalili. Haka abubuwan suke. Da gidaje da yawa ma an shiga ciki ba a ko rufewa, wasu ba ma ƙofa, ba kuma a shiga da a yi sata. Amma tun da abubuwa suka rikice aka fara, shine aka shigo cikin irin wannan halin da ake ciki. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa minna, daga ciki, ta'asiru umurihi alaihi, shi wanda yake mai zunubin, Allah ba zai bar shi haka ba, abubuwan shi sai sun zama masu wahala. Allah ya ɗoro mai ɗawainiya masu wahala, ya hana mishi yanda zai fuskanci ɗawainiyan, ya ɗora mai rashin lafiya ba halin magance rashin lafiyan, ko da halin abin ya ƙi aiki, a je can a yi ba sakamako, a tafi can a yi ba sakamako, a buga a yi waje, sai an ɗebi kusan rabin kuɗin. Kuɗi kaga babu albarka. Fala ya tawajjahu li amrin, baya taɓa fuskantar wani al'amari, illa yajiduhu mughlaqan dunahu, sai ya ga abin kaman an sa kwaɗo an kulle ta inda bai iya kagare shi, aw muta'assiran alaihi, ko kuma ya mai wahala. Wa hadha kama inna man ittaqallaha, wannan kaman da mu ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ja'alahu min amrihi yusra, Allah zai sanya sauƙi a al'amarin shi. Wa man atala taqwa, wanda ya wofintar da jin tsoron Allah, ja'ala Allahu lahu min amrihi usra, Allah zai sanya tsanani a al'amarin shi. Wa ya lillah al'ajab, wannan dai abin mamaki da muke kai shi ga Allah. Kaifa yajidu al-abdu abwabal khair, yaya bawa zai samu ƙofofin alheri, wal masalihu masduda, da abubuwan da zai iya kawo mai maslaha an toshe su, anhu, gabarin shi. Wa tarquha, kuma iya kutsawa cikin ƙofofin, mu'assiratun alaihi, abu ne mai wahala a gare shi. Wa huwa la ya'lamu min aina utiya, kuma shi bai san ta ina aka zo ba. Shine wa minna, daga cikin sharrin, zulma, duhu, yajiduha fi qalbihi, wanda zai same ta cikin zuciyar shi. Haƙiƙa wannan tabbas ne, yuhissu biha, da zai dinga ji, kama yuhissu bi zulmatil layli, kaman yanda yake ji a idon shi cewa duhun dare ya sauka, albahim, mai tsananin baki shi daren. Idad lahamma, da zaran cewa wato abun ya zame kaman kurma, ma'ana ya duhun ya kaurara kuma duhun ya ƙarfafa. Fatasiru zulmatul ma'asiya, wato kinan duhu na saɓo sai ya zamo liƙalbihi, ga zuciyar mai saɓon, Ka zulmatil hissiya li basarihi, kaman irin duhun nan da ake ji ga idon shi, irin duhun da idan mutum ya ɗaga tafin shi bai iya gani. Fa inna ta'ata nurun, to biyayya ga Allah, aikata abin da Allah ya yi umarni da kuma hannuwa da abin da Allah ya hana ka, aikata abin da ya yi umarni gwargwadon iko, ka hannu kuma daga abin da ya hana ka, to hakan yana samar da haske. Wal ma'asiya, yin saƙo bayan Allah ya hana, bawa ya ƙi hannuwa, zulmatun, duhu ne da ke biyowa baya. Wa kullama qawiyatu zulma, duk sanda wannan duhun ya ƙarfafa, izdadat hayratuhu, ɗimaucewar shi za ta daɗu, hatta ya fil bid'a, har ya faɗa cikin bid'o'i, wa dalalat, da kuma ɓace-ɓace, ya faɗa cikin ɓata, wal umur al muhlika, da al'amura masu halakarwa, wa huwa la yash'uru, alhalin shi ko sani ma ba yi da shi. Ka a'ama, kaman makaho ne, kharaja, da ya fita, fi zulmatin laili, a cikin duhun dare, yamshi wahdahu, yana tafiya shi kadai. Haka mutum zai komo. Wa taqwa hadhihi zulma, irin wannan duhun za ta ƙarfafa, hatta tazhara fil aini, har su bayyana cikin ido, ta inda mutum zai zamanto dundun bai gani. Thumma taqwa, sannan ta ƙarfafa, hatta ta'alu alwaje, har su zamanto cewa sun haye ha fuska, wata shiri sauda'a fil sawadan fil waje, sai su zama baki a cikin fuskan mutum, hatta ya rahu kullu ahad, hatta inda kowa zai iya ganin shi. Dama zunubi bai koyuwa, in dai aka ƙi daina aikatawa, aka ci gaba da yi, to sai ya bayyana. Zunubi bai koyuwa, in dai an ci gaba da yin shi, to sai ya bayyana. Shi yasa duk in ka ji aka ce ana zargin wani ɗan luwaɗi ne, to akwai ƙanshin gaskiya a luwaɗin nan. In ka ji ana zargin haka cewa kai, ai wana ana ganin yana taɓargaza, yana yin karo da ba haya, to za ka ga cewa akwai alamun hakan kuwa. Bai ɓoyuwa abin. In dai zunubi ne kake aikata, to kada ka tunanin zai ɓoyu, na ganin cewa ka fi mutane wayo. Wallahi sai Allah ya bayyana da shi. Me mafita? Ka tuba, ka daina, shikenan Allah ya rufa maka asiri. Allah ya kare mu. Qala Abdullah ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce, inna lil hasanati diya'an fil wajhi, lalle ne kyakkyawan aiki na da alamar haske mai kyalli a fuska, wa nuran, da kuma haske irin wato ba mai kashe ido ba, fil qalbi, a cikin zuciya, wa satan, da yalwata, da samun yalwa, fil rizqi, a arzikin bawa, wa quwwatan, da ƙarfi, fil badani, a jikin bawa, wa mahabbatan, da soyayya da Allah zai gadar da ita, fi qulubil khalqi, a cikin zukatan halittun Allah. Mutum zai samu soyayya ba dan komai ba, dan saboda wannan kyakkyawan ita za ta jawo. Wa inna lisayyi'ati sawadan fil wajhi, kuma lalle ne mummunan aiki na da duhu a fuska, wa zulmatan fil qalbi. Mun gane ko? Wannan sawadan baki, fil wajhi, a fuska, wa zulmatan, da duhu, fil qalbi, a zuciya, wa wahalan, da rauni, fil badni, a jiki, wa naqshan, da tawaya, fil rizqi, ga arziki, wa bughdatan, da kiyayya, fi qulubil khalqi, ta inda halittu za su ki mutum. Haka abun yake. Shi yasa zaka ga cewa yarda ta Allah, sai ka ga wani mutum Allah maɗaukakin sarki ya samu mai da kariya a cikin mutane, ya samu mai da soyayya. To ba don kowa ba ne ba, alaƙar shi ce tsakanin shi da Allah, ita za ta gadan mai da wannan. Sai ka ga cewa ma mutane za su ba shi uzuri ma akan abubuwa da dama, saboda alaƙar shi tsakanin shi da Allah ta kyautatu. Idan kuma alaƙar ta munana, ko da a ɓoye take, sai ka ga mutane ba sa son shi, ga bai da kwarjini, bai da ƙima cikin mutane. To wannan abun ne ya faɗa mishi. Allah ya kare mu. Wa minna, daga ciki, annal ma'asi tuhinu qalba wal badan, wato ayyukan laifi daga cikin tsiyar da suke wa bawa suna gadar da rauni a zuciyar mutum. Zuciyar za ta zama mai rauni, ya zamanto ba tsaye ba, zuciyar shi na da rauni, ba wuya ya faɗa.
Wal badan, haka nan da jikin shi. Daga cikin raunin zuciyan, ba kwa gani wanda ya saba da datti irin na zina da kowace ma yi yake yi, domin shedan zai ce mishi, wannan ko da ka gani, ai kai ka ce dogaye ka fi so, akwai fasirri a gajeru. Ka ce sirara ka fi so, akwai fasirri a masu kiba. Kai baƙaƙe ba baya ba, kai farare ba baya ba, kai ƙemashashiya ba baya ba, wata rana ma sai ya ce gurguwa. To duk haka abun yake. Shi yasa za ga mai neman wanda ya saba da neman mata, kowace nema yake. Domin me? Inda duk zai nemi matan duniya sai ƙwaya ɗaya ta rage, sai shedan ya ce mishi, har yanzu baka gama samu ba in dai baka je wurin wacce ba. Haka abu yake, haka abun yake da ka gani. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya kuɓutar da mu da kubutarwa irin tashi. To zuciyar ta samu rauni, shi yasa komai zuciyar karɓa take. Wannan shine duka dalilin. Allah ya tsare. Amma wahnuha lil qalbi, amma cewa zunubi na sa zuciya ta rauni, fa amrun zahirun, al'amari ne da yake bayyane. Bal la tazalu tuhimuhu, kai zunubin bai gushewa yana sa jikin ya rauni, hatta tuzila hayatahu bil kulliya, har sai ta gudan mai, ta gusan mai da rayuwa baki ɗaya, har sai zunubin ya gusan mai da rayuwa baki ɗaya. Wa amma wahnuha lil badani, amma sanya rauni ga jiki, fa innal mu'mina, domin shi mu'mini, quwwatuhu min qalbi, ƙarfin shi daga zuciya yake. Da zarar zuciya ya rauni, ai ba mumini. In zuciya ya rauni, to za a yi zama mai tsaye da sallah cikin jami'i? Za a samu rauni. Ya zai iya ba da sadaka? Za a samu rauni. Ya zai iya yin azumi? Za a samu rauni. Ya zai iya yin sallolin nafila? Za a samu rauni. Ya zai iya tafi neman ilimi? Za a samu rauni. Karatun Qur'ani? Za a samu rauni. To duk kaga daga nan kaga jiki ya riga ya tafi kenan. Wa kullama qawiya qalbuhu qawiya badanu. Duk sanda zuciya ta yi ƙarfi, to jiki na ƙarfi. Da zarar zuciya ta zama mai ƙarfi, to jiki ya zama mai ƙarfi. Shin ba ka ganin zaki ne da sauran dabbobi? Ai zuciyar shi ce da ta fi tasu ƙarfi, shi yasa yake danne wanda ya fi shi ƙarfi. Sai ka ga ya danne hippo, ga shi ƙato, ga bakin wagege, wanda da zai haɗa zai taune kan baki ɗaya, amma yana tsoro saboda ba zuciya. Ko ka ga taron, wato me suke da suna, ɓauna sun taho suna kallo ya danne ɗaya, ba su iya ƙarasuwa saboda zuciya ba ƙarfi. Duk wa'annan su ne dalilan. Wa ammal fajiru, amma fajiri, fa innahu, shi, wa in kana qawiyal badan, ko da kana ganin shi wato taure mai ƙarfin jiki, fa huwa adhafu shay'in 'inda al-haja, shine mafi raunin abu a wurin sanda buƙata ta taso. Fatakhunuhu quwwatuhu, ƙarfin nan nashi zai ha'ince shi, inda ahwaji ma yakunu ila nafsi, lokacin da yake cikin mafi tsanantan buƙata zuwa ga ran shi dan ya inganta ran. Yake cewa wa ta'ammal, ka lura da quwwata abdani Faris wa Rum, ka kalli ƙarfi a jika na mutanen Fashiya da mutanen Rome, wa'annan masu mulkin duniya a baya da ba yi irinsu ba. Kaifa khanatuhum, yaya zukatan suka ha'ince su, inda ahwaji ma kanu ilaiha, lokacin da suka kasance mafi tsananin buƙatuwa zuwa ga hakan. Wa qaharahum ahlul imani bi quwwati abdanihim wa qulubihim, ma'abota imani da ke da ƙarfin zuciya da ƙarfin imani, ƙarfin yana so zuwa ga jiki, sai suka samu suka rinjaye su. Sai ka ga cewa mutum yana haye da giwa da makamai iri-iri da majaujawa da ake wurgawa da kayayyakin fada iri daban-daban suke kerawa, sai ga duk an wannan ana ta gudu ana fadawa ruwa saboda tsoron sahabban da suka taho a ƙafa, wanda ma dabino ƙwaya ɗaya suke samu suke lasa. Wani gaba ɗaya a tsawon yinin bai da abin da zai ci sai dabino guda, wanda shi zai dinga lasa yana gwaguya, yana ɗan ci a hankali don kada ya ta jin ɗaci bakin ya bushe. Sai ka ga waɗancan da suke wato gasa raƙumi su cinye, Da sauran abubuwa sun sheƙa da gudu, ga mutanen da suke ko allon kafaɗa duk a waje fi saboda yunwa da rashin wadata. Haka suka yi fata-fata da su. Musulunci ya yaɗu ya kai inda duk ya kai a wancan lokaci. Wannan shi ne jama'a. Wamina idan laifi ya mutum katutu, akwai hirmanu ta'a, za a haramta mishi yin biyayya ga Allah, yin biyayya ga manzon Allah, bin addini, duk hakan zai haramta gare shi. Walau lam yakun li dhanbi uquba, inda za a ce zunubi bai da wani punishment, uquba, illa innahu yasuddu an ta'a, sai dai zai kange mutum tsakanin shi da yi wa Allah biyayya. Takunu badalahu, wanda wannan zunubin ya zama shine makwafin ɗa'an. Wa yaqta'u tariqa ta'atin ukhra, ya kuma yanke hanya ta daban ta yin biyayya ga Allah. Fa yanqati'u alaihi bi dhanbi tariqun thalitha thumma rabi'a, sabida wannan zunubin hanya ta uku ta yanke, sannan ta huɗu ita ma ta yanke. Wa halumma jaran, abin yayi ta bi haka zunubin ke yi. Fatanqatu alaihi bin dhanbi ta'atun kathira, a nan ne saboda zunubin ayyuka na biyayya masu yawa duk sai ya zama tsakanin shi da su duk an katse su, an yanke su. Kullu wahidatun minha khairul lahu min ad-dunya wa ma 'alaiha. Duk wani aiki na da'a da ka san bawa ke aikatawa a gare shi sun fi mai duniya da duk abin da ke cikin duniya alheri. Aikin da'a, ka yi raka'atal fajiri, ya fi duniya da duk abin da duniya take ciki. A duk ran da aka ce baka sami ba, ka yi asaran abin da ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Kuma a gobe kiyama za a nuna ma a cikin lissafi a ce ka yi asaran yini na wuri kaza ba tare da uzuri ba, kuma da darajar ka ta daɗu fiye da haka inda ka kiyaye. Shi yasa kuga ake rama ta ma. To duk wani aiki na ɗa'a haka ke. Shi yasa ya ce yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da zai tara ku, ran da za a tara mutane da aljanu, mala'iku su kewaye ku. Yace zalika yawmut taghabun, wannan ne yini na kamunga. Ma'ana kowanne daga cikin mutane zai ga cewa kai, ashe ya ƙwari kanshi, ashe na ƙwari kaina. Dan wuta zai shiga wuta cikin yarda da cewa ba a yi mai zalunci ba. Haka dan wuta zai shiga cikin wuta ya ce lallai ba a zalunce shi ba. Cewa da Allah ya yi wala yazlimu rabbuka ahada, mahaliccinka baya zaluntan kowa. To dan wuta zai shiga wuta ya ce wallahi Allah bai zalunce mu ba, ya aiko da manzanni sun zo da saƙonni na alheri, saƙonnin da babu tsangwama, saƙonnin da ke nuna soyayya dan mu so addini. Mu ne ba mu ba, muka bi san rai, shine yanzu muka wuce. Haka zai ta wa'azi, sai ce Allah, ko dai ma za a dawo da ni nan duniya? Ce ya rabbal alamin, ya Ubangiji talikai, ko za a dawo da mu nan duniya dan mu sake lale? Ce magana banza. Allah zai ce khuzuhu fa ghullu, ku kama shi ku daure shi a jefa shi cikin wuta. Haka za a yi musu kwasan karan mahaukaci akwai a jefa wuta. Wannan magana da ba za ta yi tasiri ba wannan yadda da ta yi. To haka abubuwan suke jama'a, ya kamata da mu sani. Dan mun zo zamani na fitina, wannan zamani muke ciki na fitina, Allah ya kare mu. Wa hada, wannan karajulin kamar mutum ne akala akla, ya ci wani abinci, aujabat lahu marada tawila, wanda ya sa mammai da rashin lafiya mai tsawo, mana'atu min iddati akalatin atyaba minha, wanda ya hana mai cin abinci iri daban-daban da suka biyo bayan haka masu wanda suka fi wannan daɗi. Kaga ai zai ga cewa to ni me ma ya kai ni, me kai ni cin wannan abin da na ciyo, gashi ya zame min bala'i wanda yake mai miƙewa. Wallahu musta'an, Allah ne abin a nemi taimakon shi. Nan dai haka shi babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim ba ya tsaya akan nan ba ne, yana faɗan cewa rayuwar mutum ma sai ta tawaya ba dan komai ba saboda aikin laifi. Rayuwar mutum kanta sai ta tawaya, ma'ana zai zama mai gajeruwar rayuwa. Kuma gajeruwar rayuwar ta yaya za ta bayyana? Ta inda za a shafe albarka, ba makawa ne sai albarkar ta koru. Gane ai ko? To wannan za mu bar shi sai kenan mako mai zuwa za mu ƙarasa cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake daidai kenan shafi na 60.
Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya yafe mana. Allah ya sada mu da alherin duniya da lahira. Allah kuma ya tsare mu daga dukkan sharrin duniya da lahira. Jama'a, ku sani wannan addu'an musulmi ake wa. Duk wanda yake musulmi shi ake ma wannan addu'an, wanda ka sani da wanda baka sani ba, na kusa da na nesa. Za mu zo za mu yi bayanin mu ga cewa wane ne idan ya mutu za a ce Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Za mu zo mu gani, musulmi ko wanda ba musulmi ba. Ya kamata mutane su san wannan. Wato abin nan da tun muke yara muke ji ake faɗi, ashe dai da gaske ne ɗin ake yi. Za ka ga cewa ko kabarinka na ci da wuta, Allah ya isa, ban yafe ba, ko kabarinka na ci da wuta. Sanda muna yara muna jin wannan, to ashe dai da gaskiya yana ciki, yana yawo a bakin mutane. To ya kamata ko mutane su san cewa za mu zo a hankali in lokaci ya sama, ko ran Juma'a za mu iya yin huɗuba, a san cewa akwai wani da ake ce ma Alghazu Salib, shine Crusade Wars da aka yi, yaƙi da aka yi wanda yake ya shafi ƙasashen musulunci kamar Dimashq, musamman saboda masallaci na Kudus wanda yau yake hannun Yahudawa. Abubuwan da ya shafi wannan, da rayuka da aka kashe, da abubuwan duk da aka yi, da irin zaluncin da aka yi, da kuma abin da Isra'ila take yi a yau, ake kashe musulmi da yara ƙanana, wanda akwai lokacin da wani ke ce ma Ariel Sharon, wanda ya mutu, Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. To kun ji irinsu. Ya mutu akan Yahudanci, Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Yanzu za ku ji babu wanda zai yi bidiyo ya ce yana tuhuma ta, saboda na faɗi abin da yake haka yake. Shi da ya yi wannan, ana zuwa a niƙe gidajen Falastinawa masu ƙasar ta gaske, a niƙe gidajensu da kayansu a ciki, da abincinsu a ciki, da kayayyakin amfaninsu a ciki, a niƙe gidan. Kuma ana zuwa koda in ka tafi, in wannan katafila ta zo mai niƙewa, koda akwai yaro a gaba ɗan shekara 2 ko ƙasa da haka, in dai ba a zo an kawar da shi ba, za a niƙe har da shi. Shine da ake mishi tambaya sai ce, "Ah, ba ana kashe ƙwari ba da ɓeraye, kuma muna kashe su ko?" Ce to wannan ƙwari ne da ɓeraye, ai ƙwari ne da ɓeraye, me nan an kashe wayannan? Wayan da yake kallon su kenan. To baka tsoron America ko za ta ce rabar? Sai ce America za ta ce America tana tare da mu. Shi yasa na taɓa yin wata huɗuba nake cewa Isra'il tuqatilu an Uruba wa Amurka bil wakala. Su Amerikawa da Europe su mutane ne 'yan diplomasiya, mutane ne 'yan cin arziki, su 'yan shan miyan duniya ne. To saboda haka su ba sa zuwa ƙiri-ƙiri ƙiri da muzu su yaƙi da ku. To wacce aka bari za ta yaƙi Isra'ila, su suke wakiltar su wajen yin yaƙi, kuma sai a zo za a tallafa mata, a ce a 'yan ta'adda suke nema. Ai akwai 'yan ta'adda ne a wurin wanda suke zuwa suke ta'addanci, suke kashe mutane, suke tada bom, suke wani abu, su ake nema. Shi yasa din misali in kaga an kai hari a asibiti cewa su suna wurin ne, ai yasa muka je, ba mun je ne don mu kashe farar hula ba, da akan wannan abun ake nufi. Kuma dama su ake ɗinka duniyan, sai a goyi bayan sa akan wannan. To za mu zo mu ji irin abin da suke yi, su ne suka cancanta na ka ce in sun mutu Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa. Jama'a muna fahimta ai ko? Su ne suka fahimta. Amma da ka gani yanzu sai dai in za mu warware kanmu ne, mu da kanmu in mun tashi. Na dai sani cewa ba alfahari nake yi ba, za a yi min shaida da duk sanda na zauna nan zan yi karatu, za a je ina wa musulmi addu'a. Ko da wannan na mutu mutane za su min shaida, za su ce wane in ya zo zai karatu na musulmi addu'a, yana ma wannan ƙasar ta Najeriya addu'a, tana cin alfarman mu, kasantuwan cewa mu 'ya'yanta ne, ba mu da wurin da ya fita, muna wannan addu'a. To shi yasa ya kamata ka sani waye in ya zalunce ka, idan har ya mutu za ka yi mai addu'a Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, waye shi? Ya kamata ka fahimta, ka san waye shi, don kar ka tafi a jahilci. To idan ka san wannan, kaga sai ka kuɓuta ko? In kuma mutum ya ce da san rai zai aiki, wannan daban. To amma ni duk irin wannan magana da nake yi, magana ce wanda yake kamar yadda na sani, an ce idan aka ce mutum ya mutu, to duk wani abin da yake na laifi manzon Allah ya ce kada a faɗi. Haka magana take.
Idan mutum yana aikata laifi, in ya mutu, to duk wani abun da yake na laifin nan da yake aikatawa kada a faɗi. Amma akwai wanda yake ya aikata laifi kuma mu mun faɗi, mun faɗi, mun ce abu kaza da aka yi ba daidai ba ne ba, abu kaza da ya yi ba daidai ba ne ba. To amma in ya mutu, magana ta wuce, babu sauran kuma a zo a faɗi laifin shi. Wannan ita ce magana. Magana gaba ɗaya ma an kulle chapter shi, ya riga yanzu yana gaba Allah, yana gaban Allah. Kuma da zaran ka mutu kana gaban Allah, abubuwa biyu ne za su faru: ko dai an buɗe ƙofan jin daɗi na rahama, ko an buɗe abin da ya shafi wato azaba. Idan da kun san me ake ce ma azaba, shi yasa su kansu mutanen da suke ƙasashen Europe da Amurka suka ce wannan azaba da Allah ya faɗa zai yi. Allah ya ce kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Su 'yan wuta duk sanda wato fatunsu suka nuna saboda ƙarfin azabar wuta, za mu musanya musu da wata fatan, mu dawo da ita farko tare da raɗaɗin da ke tare da su, a dawo da fatan farko don ya zamanto cewa da feeling ɗin a dawo da shi farko, kamar yanzu ya soma a ci gaba, in ya kai can ƙarshe a sake dawowa baya. Haka ne dan dai su ɗanɗana wannan zafin azaban. Sai suka ce wannan zaluncin da aka yi aka tattala a wutar jahannama ya yi yawa. Suke faɗi ma Allah haka. Amma su kansu da suka ga abin da Yahudawa suke yi ma Falastin a Gaza da sauran wurare, suka ce waɗannan sun cancanta da a yi musu wannan azaban. Su kansu da kansu abin da suka faɗi kenan, sun cancanta na Allah ya musu wannan azaban saboda zaluncin da suke yi na kashe yara da mata da tsofaffi da wanda ba su ji ba su gani ba. Su kansu abin da suka faɗi kenan. To jama'a, wannan shine. Sai dai ni abin da nake faɗi, mutane rarrashinsu ake yi. Kamar wannan ina ba da saƙo ne zuwa ga wasu daga cikin wanda suke yin magana ta katobara, to su sani cewa mutane rarrashinsu ake yi. Idan aka ce an samu wani wanda ya zalunci mutane, kuma shi da kanshi ya gane ya yi zalunci, yana kuma jin tsoron gamo shi da Allah, to idan an tashi fito da magana, rarrashin mutane ake yi, a karantar da su muhimmancin yafiya, a karantar da su falalar Allah, a karantar da su cewa to hakan fa ba ya ci bulus ba ne. Dama a can kiyaman me zai faru? Za a ƙara ladanka ne ko a rage zunubanka? To falala ce ta Allah, Allah zai faɗaɗa wannan abin. To abin da za a nuna mutane kenan da rarrashi, ba ƙarfa ƙarfa ba da iza wasu ma gobe su zalunci. Na ƙarfa ƙarfa da wasu za su zo su ce to ai yanzu kaga kenan, yanzu in aka ce misali ina da wani haƙƙi, wani ya zo ya ce da Allah wani ka ina bi na bashi ₦100,000, ko wani na fa cuce ka, kamar yadda akwai wani da aka taɓa yi ma cuta, sai aka bi wata hanya ta aka ce ana son na yi ceto. Sai na ce to wallahi ba zan ceci wanda yake macuci ba, amma zan yi magana in ba cuta ce aka yi ba, in wani abu ne na rashin fahimta, zan shiga cikin wannan maganan. Ko da na shiga maganan, sai mutumin ya ce cuta ta aka yi, ga yanda abin yake. Ce to ba hannuna a ciki tunda cuta aka yi. To kaga idan aka haka kenan za a ce to ai wani da ana ni ne fa cuce ka gaskiya a cikin wannan na cuce ka, kuma da na maka cuta ga abin da na yi, dan Allah ka yafe min. Sai ka ce a'a, abun nan da ka je kai da shi a sayar da shi a damun da kuɗi. Sai ka ce a'a, dan Allah dai ka yi haƙuri. To ai ko baka yafe ba ma Allah ya yafi. Ko a nan kotun duniya in aka je ya ce na kai shi ƙara, shi da kanshi ya yi confessing cewa yayi ya satan mun kuɗi ya sai gida, na ce a biya ni ko gidan nan zan karɓe, ya ce a'a ya yafe, ai tunda ya ce in yafe mai na ki yafe, ya Allah ya yafe. Dan Allah za a yi hukunci ko ba za a yi hukunci ba? An sami evidence, za a yi hukunci kai tsaye. To kaga ba mu cikin wannan katobara, dan wannan katobara ce, ba daidai ba ne ba, wannan katobara ce. Soyayya ai ba hauka bace ba. To shi yasa a mataki rarrashi ne ake yi. Najeriya yanzu buƙata ne na a rarrashe su, a nuna musu girman azaba yadda take. Kana fatan dan uwanka musulmi yanzu in banda mugunta, duk abin nan da inda ka karanta tarihin musulunci, abin da duk aka ma musulmin duniya da zaluntarsu da aka yi, kai duk shugabannin ma da ka gani na ƙasashen musulmi, abubuwa fa duk da kaga sun kasa yi, duk saboda azzaluman nan na kafin nan na duniya ne fa, da yawansu su hana musu yi fa.
Saboda barazanar da ake musu ga rauni da suke da shi. Yanzu duk zaluncin da aka wa musulmi, kuma ka zo kai kana fatan cewa duk zaluncin shi da aka yi a gobe kiyama, kana fatan Allah ya sa shi a wuta, a cikin wutar jahannama, dan uwanka musulmi, duk zaluncin shi da aka yi. To duk ina fatan ka yake ga mutanen Falastin da ake ta yi musu wannan? Kun manta ne lokacin da Amurka suka shiga ƙasan Iraki, irin ɓannar da suka yi ta yin amfani da manya-manyan makamai akan 'yan ƙasa da amince? An mance da duk wannan abin da aka yi na kashe mata, na kashe masu ciki, na abubuwa iri-iri, duk an manta. Duk ba ma yin fatan muguwar azaba gare su sai ga ɗan uwanka musulmi. Dan dai mu ne wato marasa basira, masu doɗaɗɗe ƙwaƙwalwa, ko wanda aka cire kawunan su aka musanya da kawunan jakuna. Dan dai haka muka zamo. To duk wannan wato abin lura ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Amma ba ma goyon bayan ɓanna, don wasu su yanzu suna neman su goyi bayan ɓanna na cewa kenan ko ya ci gaba da ɓanna. Kayan Najeriya tumaki ne kawai ma a ci gaba da yi, tunda ba su da wani wato kataɓus nan an tashi zuwa kawai a ce to a muna neman yafiya, in ba su yafi ba ma Allah ya yafi. To ba haka abubuwa suke ba, kamar yadda aka ji bayani yake. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan dan saboda wato abubuwan ɓanna ne in an ji su ba a shiru, abubuwa su lalace a ko ina, dole ne mu fitar da gyara. Kamar yanzu daga cikin abubuwa da muka ji na gyara, na ce kai, Najeriya fa ta yi nisa. Wai yanzu ne a Katsina wasu ƙauyaku suke kawo ƙaran cewa a ƙauyaku ne mutane da aka je an musuluntar da su, sun karɓi musuluncin. To amma da suka karɓi musuluncin ba a ba su da malamai a wurin ba, su iya fatiha ba, ba su iya addini ba, suna ta abubuwa na kwamacala iri-iri. Wasu ma daga cikin suka daina sallah da wasu abubuwa. Shikenan sai aka samu wasu, tunda har ma sun daina sallah, ai mu je mu yaƙe su kawai a karkashe su. Wasu ke kawo daga cikin wani cewa ce kamata ya yi, ai tunda sun ce sun musulunta kuma sun daina musulunta, a je a kakkashe su. To shine wanda ke kusa da shi ne ce, oh, yanzu ana yin jihadi ba tare da izinin shugaba ba, jihadi ba tare da izinin shugaba. To jahilcin fa da ke cikin mu fa yayi nisa fa jama'a, mutane sun yi nesa da ilimi. Allah maɗaukin sarki ya kare, Allah ya mana maganin matsaloli da ake ciki, Allah ya yaye. Da wasu ma da suke cewa wanda yake wannan ma bashi idan an je tattaunawa a tsakanin malamai sai a ji shi. Abubuwa sun rikice, sun yamutse da ka gani yanzu cin amana ta ko ina babu inda baya nan. Allah maɗaukin sarki ya kare. Kada a yi na wani alfa ne, alfa ne shikenan sai gashi shike limanci a wani masallaci a anguwan mu can. Shikenan sai wata mata ta zo cewa sai yake cafkata, aka ce alfa ba kyau, ya kake haka kuma kana mutane sallah? Sai ce to alfa ba ji daɗi abu ne da ka gani, kaga jahilci, kaga wannan ya kamata yayi a kore shi daga limancin ko. Allah ya sauka, Allah ya kare. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.